Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan gabatar. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta bayyana Farfesa Charles Chukwuma Soludo na jam'iyyar APGA a matsayin sabon gwamnan jihar Anambra. Shugaban jami'ar Kalaba, wacce ita ce kuma mai bayyana sakamakon zaɓe, Farfesa Florence Obi, ta sanar da sakamakon a cikin dare da misalin ƙarfe 2 saura mintuna 10, inda ta ce Soludo ya samu ƙuri'u 112,229. Sai Valentine Ozigbo na jam'iyyar PDP wanda ya zo na biyu da yawan ƙuri'u 53,807. Sai Andy Uba na jam'iyyar APC wanda ya zo a matsayi na uku da ƙuri'u 43,285. Yayin da Ifeanyi Uba na Young Progressive Party YPP wanda ya zo na huɗu da ya sami ƙuri'u 21,261. A ranar Asabar ne aka gudanar da zaɓen gwamna a jihar Anambra, inda 'yan takara 18 suka fafata a zaɓen. Matsalar tsaro ta janyo ba a yi zaɓen a ƙaramar hukuma ɗaya daga cikin 21 da ake da su a jihar ba, inda hukumar zaɓe ta dakatar da sanar da sakamakon har sai da aka sake zaɓe a ƙaramar hukumar Ihiala a ranar Talata. To dangane da wannan batu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya Charles Chukwuma Soludo na jam'iyyar APGA murnar lashe zaɓen jihar Anambra da aka gudanar a ƙarshen makon nan, wato a ƙarshen makon jiya. A wata sanarwa da Femi Adesina, mai magana da yawun shugaban ƙasar, ya fitar a ranar Laraba, ya buƙaci sabon gwamnan da ya haɗa kai da masu ruwa da tsaki a jihar domin shawo kan matsalolin da ke addabarta da ma yankin kudu maso gabashin Najeriya. Shugaban ƙasa yana sa ran aiki da gwamna mai jiran gado domin tabbatar da zaman lafiya da tsaro da kuma samar da ci gaba, ba kawai a jihar Anambra ba har ma da ƙasa baki ɗaya, a cewar sanarwar. Shugaba Buhari ya kuma jinjina wa jami'an tsaro wajen ganin sun tabbatar da an gudanar da zaɓen a cikin lumana. Soludo ya yi nasara a zaɓen ne inda ya samu ƙuri'u 112,229. To nan kuma babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta ɗage sauraren shari'ar da ake yi wa Nnamdi Kanu zuwa ranar 19 da 20 ga watan Janairun shekarar 2022 da za mu shiga. Gwamnatin tarayya ta gurfanar da Kanu ne a gaban kotun bisa zarge-zargen da suka hada da tayar da fitina da kuma ta'addanci da yaɗa ƙarya a kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a yunkurinsa na kafa ƙasar Biafra a shiyar kudu maso gabashin Najeriya. Sai dai lauyoyinsa sun fice daga kotun a cikin fushi tun kafin isowar mai shari'a Binta Nyako. A yayin zaman kotun, Nnamdi Kanu ya shaida wa alƙaliyar cewa jami'an tsaro na DSS sun hana lauyansa daga Amurka shiga cikin kotun. Mai shari'a Binta Nyako bata shafe wani lokaci mai tsawo ba kafin ta sanar da cewa an ɗage shari'a zuwa watan farko na sabuwar shekara. To a kan wannan kuma, jami'an tsaro sun hana 'yan jarida da wasu sarakunan gargajiya na kabilar Ibo shiga babbar kotun tarayya a yayin da ake ci gaba da shari'ar Nnamdi Kanu a Laraban nan. A cewar rahoton jaridar Punch, daga cikin waɗanda aka hana shiga kotun har da Maxwell Opara, ɗaya daga cikin lauyoyin Mr. Kanu, a cewar jaridar. Sai dai sauran lauyoyin nasa kamar su Ifeanyi Ejiofor da Aloy Ejimakor sun samu shiga cikin kotun. Nnamdi Kanu na fuskantar tuhume-tuhume da suka hada da ta'addanci a shari'ar da mai shari'a Binta Nyako ke jagoranta, a yayin da yake jagorantar ƙungiyar IPOB mai fafutukar kafa ƙasar Biafra a shiyar kudancin ƙasar nan. Kanu ya shafe kusan watanni 5 a tsare a kurkukun jami'an tsaro na DSS tun bayan da gwamnatin tarayya ta sanar da kama shi a watan Yuni da ya gabata daga wata ƙasar waje. To dangane da wannan batu, lauyan da ya zo daga Amurka domin kare Nnamdi Kanu ya bayyana cewa an hana shi shiga cikin kotu, wato hana shi shiga cikin kotun da jami'an tsaro suka yi a Laraban nan shine karo na biyar. Mr. Bruce Fein ya yi zargin cewa shi kaɗai 'yan jarida ko kuma 'yan sandan DSS ke yunkurin hanawa shiga shari'ar. Ya ce, "Ni ne lauyansa na ƙasar waje, kuma duk da tabbacin da aka bayar na cewa wanda ake zargin zai iya ganin dukkanin lauyoyinsa, amma ni karo na biyar kenan ana hana ni shiga wajensa," a cewarsa. Da suke magana da manema labarai jim kaɗan bayan ɗage zaman kotun, tawagar lauyoyin sun yi barazanar sauya kotu saboda suna ganin ba za a yi wa wanda suke karewa adalci ba.
A bisa abin da muke gani a Laraban nan, ba ma zaton wannan kotun za ta yi mana adalci, saboda haka za mu ɗora daga abin da muka gani a yau, a cewar ɗaya daga cikin lauyoyin. Mai shari'a Binta Nyako ta ɗage sauraron ƙarar har zuwa ranar 19 da kuma 20 ga watan Janairun shekarar 2022. A nan kuma wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da gwagwarmayar demokuraɗiyya a Najeriya sun zargi gwamnan jihar Kano da rashin mutunta ɓangaren shari'a da na majalisar dokoki da kuma rauni wajen girmama tsarin demokuraɗiyya. Akan haka ne suka buƙaci gwamnatoci da hukumomin ƙetare irin su Amurka da Birtaniya da su ɗauki matakan da suka dace wajen hulɗa da wannan gwamna. A cikin wata sanarwa da suka fitar a Kano, wakilan ƙungiyoyin da suka hada da Guardian Center for Development da Amnesty International da kuma Action Justice sun zargi Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da rashin mutunta umarnin kotu da yin katsalandan akan ayyukan majalisar dokoki da na ɓangaren shari'a. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun Comrade Ibrahim Suleiman daga ƙungiyar Amnesty International ta ba da misali da yadda gwamnan ya ƙi bin umarnin kotu wajen biyan mawallafin jaridar Daily Nigerian Ja'afar Ja'afar wasu kuɗaɗe biyo bayan janye ƙarar da gwamnan ya kai Ja'afar ɗin a kotu. Sai dai gwamnan na Kano ta bakin kwamishinansa na yaɗa labarai Comrade Muhammad Garba ya musanta abin da ƙungiyoyin ke faɗi, yana mai bayyana lamarin da siyasa kawai. A nan kuma shugabancin jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ya yi kira da wato ya kira taron majalisar dokokin ƙasar nan a fadar Aso Rock a kan zaɓen fidda gwani na kai tsaye. Sanata mai wakiltar mazaɓar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta Daura a majalisar dattawa Ahmad Babba Kaita ya ce an gayyace su ne zuwa fadar shugaban ƙasa akan kalamai masu cin karo da juna da suka samu musamman daga 'ya'yanta a majalisar akan batun tilastawa jam'iyyun siyasa zaɓen 'yan takararsu ta hanyar zaɓen fidda gwani na kai tsaye. Babba Kaita ya ce taron yana da nufin ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ɓangaren zartaswa da majalisa da jam'iyya, amma ya yi tir da irin take-taken da gwamnoni ke yi da ke nuni da cewa su ne suke jan ragamar jam'iyyar, wato sai abin da suke so ko kuma suka ga dama shi za a yi a jam'iyyance. Sanata Babba Kaita ya ƙara jaddada cewa 'yan majalisa suna ƙoƙari ne na kare muradan 'yan Najeriya waɗanda har yanzu gwamnoni ba su ba su damar more roman dimokuraɗiyya ba, inda ya misali da yadda suke so su ja akalar jam'iyyar kuma suke so su riƙa zaɓen duk wanda suke so ba tare da bin ƙa'ida ba. Wasu 'yan bindiga da ake zargin 'yan fashin daji ne sun kashe 'yan sandan ƙasar nan guda bakwai a jihar Zamfara a ranar Litinin da dare. Lamarin, kamar yadda rahotanni suka nuna, ya faru ne a kan hanyar Tofa zuwa Magami da ke Gusau, babban birnin jihar. Wasu da suka gane wa idanunsu abin da ya faru sun shaida wa kafar yaɗa labarai ta Channels Television cewa maharan sun fafata da 'yan sandan ne kafin su kashe bakwai daga cikinsu. Haka zalika an ƙona motar 'yan sanda guda. Wani mai magana da yawun asibitin Yarima Bakura, Auwal Ruwan Ɗorawa, ya tabbatar da cewa an kai gawar 'yan sandan asibitin nasu. To a nan ma wasu 'yan bindigan ne ɗauke da makamai suka kashe akalla mutane 12 a jihar Katsina tare da raunata wasu da dama. Maharan sun shiga garin Batsari a ranar Talata da dare inda suka riƙa yin harbin kan mai uwa da wabi. Wani mazaunin yankin mai suna Yahaya ya shaida yadda lamarin ya faru kuma ya shaidawa kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa cewa an yi jana'izar mutum 11 da shi. A cewar Yahaya, yanzu ana ta zaman makoki a cikin gari. Da ni aka yi jana'izar mutane 11 kuma na ga an taho da na 12n. Lokacin da suka shigo garin nan wasu masallata ma ba su gama sallar isha ba, a cewar wani mazaunin garin na daban. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa ya tabbatar wa da BBC Hausa faruwar lamarin, amma ya ce yana tsaka da tattara bayanai. Garin Batsari na da nisan kilomita 50 daga Katsina, babban birnin jihar, wacce ke fama da hare-haren 'yan fashin daji masu yin garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Nan kuma hukumar NCDC mai yaƙi da yaɗuwar cutar Wato mai yaƙi da cututtuka masu saurin yaɗuwa a Najeriya ta ce an samu ƙarin mutum 64 ɗauke da cutar corona a ranar Talata. Mutanen da cutar ta kama sun fito ne daga jihohi tara, ciki har da Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Jihohin kuwa sun hada da Kaduna da mutum mai mutum 23, sai Abuja mai mutane 13, sai Plateau da mutum 8, jihar Bauchi na da mutane 6, sai Lagos mai mutum 5, jihar Rivers na da mutum 4, Bayelsa da Jigawa na da mutane biyu, sai kuma jihar Kano mai mutum 12. Zuwa yanzu dai jimlar mutum 12,829 ne aka tabbatar sun harbu da cutar a Najeriya, sa'an nan ta kashe mutum 2,914, sai kuma mutum 204,335 da aka sallama daga asibiti bayan da suka warke sarai. To nan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. Sai dai kan sannan za ku ji cewa shugaban bankin raya ƙasashen nahiyar Afirka Akinwumi Adesina ya ce rashin wadatacciyar lantarki na yin mummunar illa ga bunƙasar masana'antun ƙasar nan. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa. Sa'annan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni, sai mu ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda shugaban bankin raya ƙasashen nahiyar Afirka Akinwumi Adesina ya koka akan yadda ƙarancin lantarki ke yi mummunar illa ga bunƙasar masana'antun Najeriya. Adesina ya bayyana haka ne a jawabinsa yayin wata ganawa da ƙungiyar masu masana'antun Najeriya MAN a Abuja a Talatan nan. A cewarsa, yau babu wata harka da mutum zai iya yi a Najeriya idan ba shi da injin janareta. Ya kara da cewar matuƙar Najeriya ta kasa shawo kan matsalar karanci da rashin tabbas ɗin ɓangaren lantarkinta, masana'antunta za su ci gaba da kasancewa koma baya. Waɗanda suka yi jawabi a taron sun haɗa da shugabar hukumar kasuwanci ta duniya WTO, Dr. Ngozi Okonjo-Iweala. A nan kuma, biyo bayan ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a da attajiri Elon Musk ya gudanar a kan masu bibiyar shafinsa na Twitter mutum miliyan 62 a kan ko ya cefanar da kaso 10 cikin 100 na hannayen jarin kamfaninsa na Tesla mai kera motoci masu amfani da lantarki ko kuma a'a. Galibin waɗanda suka kaɗa ƙuri'ar dai sun amince da shirin a Lahadin da ta gabata. Elon Musk, wanda yake yawan wallafa sanarwa ta bazata ko yin sharhi na ban mamaki a shafinsa na Twitter, ya ce a shirye yake ya amince da kowane irin zaɓi mutane suka yi. Sai dai bai fayyace lokaci ko hanyar da yake shirin bi wajen cefanar da hannayen jarin na kamfanin nasa ba. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'ar da ya gudanar a Asabar ɗin nan, wato Asabar ɗin da ta gabata, ta biyo bayan ƙudurin 'ya'yan jam'iyyar Democrat a Majalisar Dokokin Amurka na ƙaƙabawa hannayen jarin manyan attajiran, wato manyan attajiran duniyar nan haraji, waɗanda galibi ba a cira haraji a kansu sai bayan an cefanar da su. To daga ƙetare kuma, alamu na nuni da cewa har yanzu ba a dawo da layukan sadarwar intanet ba a ƙasar Sudan a wani awanni bayan da wata kotu ta ba da umarnin a yi hakan. Sojojin juyin mulki a Sudan sun toshe layukan ne bayan da Janar Abdul Fattah al-Burhan ya jagoranci juyin mulkin da ya tumɓuke gwamnatin farar hula ta riƙon ƙwarya. A ranar Talata ne kotun ta baiwa kamfanin Zain da na MTN da Sudani umarnin dawo da layukan intanet nan take. Sai dai shafin nan da ke bin diddigin ayyuka a intanet mai suna NetBlocks ya ce har yanzu babu intanet a mafi yawan ƙasar.
Har yanzu ƙungiyoyin 'yan gwagwarmaya na ci gaba da haɗa maci da zummar yin kira ga jagororin gwamnati da su dawo da sadarwar. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta isa Faransa domin tattaunawa da hukumomin ƙasar a game da rashin fahimtar da ke tsakanin ƙasashen da ke da daɗaɗɗiyar kyakkyawar dangantaka a tsakaninsu. Kamala Harris za ta shafe kwanaki a ƙasar Faransa a matsayin wata ziyara da za ta zama irinta ta farko da wani mai babban mukami daga gwamnatin Joe Biden na Amurka ya kai ƙasar. Wannan ziyara tata na zuwa ne watanni kaɗan bayan da dangantaka a tsakanin ƙasashen biyu ta ƙara yin tsami, bayan da ya kai ga Faransa ta janye jakadanta daga Amurka, abin da ya samo asali sakamakon zargin da ƙasar ke yi wa Amurka na ƙwace yarjejeniyar samar da jiragen yaƙi na ƙarƙashin teku submarine da Australia ta bata akan kuɗin da ya kai dala biliyan 65. Faransa ta kafe akan cewa ƙasashen Amurka da Australia sun haɗa kai wajen cin amanarta da kuma yunƙurin yi wa tattalin arzikinta zagon ƙasa. Kamala ta ziyarci Faransa ne bayan ganawar shugaban Faransa Emmanuel Macron da takwaransa na Amurka Joe Biden a birnin Rome a makon jiya, ganawar da ta zama ta farko tun bayan barkewar rikicin da aka samu a tsakaninsu. Daga duniyar wasanni kuma, 'yar ƙwallon tawagar Brazil Formiga za ta yi ritaya daga bugawa ƙasarta ta maula nan gaba a cikin wannan wata. Hakan dai zai kawo ƙarshen zuwa gasar cin kofin duniya karo bakwai da ta yi da karawar Olympics da yawa, in ji hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar ta Brazil. Formiga ta yi wa tawagar ƙasar Brazil wasanni 233, kuma karawar ƙarshe da za ta yi wa ƙasar ita ce a fafatawar sada zumunta da ƙasar India ranar 25 ga watan Nuwamba da muke ciki a ƙasar Manaus. Ta fara wasan farko a tawagar Brazil tana da shekaru 17 a gasar kofin duniya ta shekarar 1995. Daga nan kuma Formiga ta halarci dukkanin wasannin Olympic tun daga lokacin da aka ƙirƙiri karawar mata a 1996 da Atlanta ta karɓi bakunci. Mai shekaru 43 ta kafa tarihin wacce ta halarci wasannin Olympics bakwai, har da ta Tokyo da aka yi a cikin watan Yunin shekarar nan. Tana cikin tawagar Brazil da ta yi rashin nasara a hannun Jamus a shekarar 2007 a karawar ƙarshe a gasar cin kofin duniya. Manchester United ta haƙura za ta sayar da ɗan wasanta na tsakiya Paul Pogba mai shekaru 28 a lokacin da kasuwar 'yan wasa ta watan Janairu ta buɗe, kafin kwantiragin ɗan Faransa ta ƙare a ƙarshen kakar nan, a cewar jaridar Star. Bisa ga dukkanin alamu, kociyar Leicester City Brendan Rodgers ne zai maye gurbin Ole Gunnar Solskjaer a matsayin mai horar da 'yan wasan Manchester United, a cewar jaridar Eurosport. Haka kuma Manchester United din na sa ran doke Chelsea a zawarcin dan bayan Faransa nan Jules Kounde mai shekaru 22 daga Sevilla, in ji jaridar Express. Taurarin 'yan wasan Barcelona na fushi da Philippe Coutinho, inda suke zargin dan Brazil din mai shekaru 29 da yin biris da ƙungiyar a yayin da ake raɗe-raɗin tafiyarsa Newcastle United, in ji jaridar The Star. Everton da Newcastle United na sha'awar ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Juventus da Wales Aaron Ramsey mai shekaru 30, in ji jaridar The Goal. Liverpool na sha'awar sayan ɗan wasan gaba na gefe na West Ham Jarrod Bowen mai shekaru 24, amma kuma ba za ta yi cinikin ɗan Ingila ba a lokacin kasuwar 'yan wasa ta Janairu, in ji jaridar The Mirror, wacce kuma da haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.